Ji yadda girman Sayyida Fadima yake a gurin Allahu. Allah subhanahu wata'ala mala'iku yake aikowa gidan Fadima su taya Sayyida Fadima aiki. Wannan girma ne da daraja da martaba da matsayi da muƙamin Sayyida Fadima a gurin Allahu. Shi yasa Sayyida Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ita ce take surfe, take niƙa, take wa Aliyu girki a gidan mijinta. Sayyida Fadima har sai da ta kai hannun Sayyida Fadima nan ya yi kanta saboda riƙe taɓarya tana daka tana surfe, saboda riƙe dutsen niƙa. Sayyida Fadima sai da nan ɗinta ya kanta. Sayyida Fadima ta ce, "Ya Aliyu, kaga hannuna duk ya yi kanta." Aliyu ya ce, "To Fadima, ki je ki samu Annabi, ki gaya masa, ki nuna masa ta ɗoro Annabi ya baki kuyanga wacce za ta zo ta dinga taya ki aiki a cikin gida." Sayyida Fadima ta shirya ta zo gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Tana zuwa, to ka san ya ce wato mai tarbiyya, mai ladabi da biyayya, gashi kuma ta fito daga gidan annabta. Sayyida Fadima ai ba kai tsaye ta je ta ce, "Baba, kaga abin da ke faruwa." A'a, ai Sayyida Fadima tana zuwa, bayan sun gaisa da Annabi, Annabi ya ce, "Fadima, ya Aliyu?" Ta ce, "Ali yana lafiya ƙalau, ya ce ma yana gaishe ka." Annabi ya ce, "Ina ansa." Ai Fadima kawai sai ta dinga haka da hannunta, tana haka, wai tana nufin Annabi ya ga hannunta ya fahimci abin da take nufi. To ka san shi manzon Allah fasihul lisani ne, akwai duk motsin da za ka yi, Annabi ya san motsinka, ya san me kake nufi da motsin, sai dai Annabi ya kau da kai kawai. Aya Sayyida Fadima da ta yi haka, Annabi da ya gani kawai sai ya murmushi, sai ya kau da kai. Sayyida Fadima sai take tunanin, a'a, ko Annabi bai fahimci abin da take nufi ba ne ba. Sai Fadima ta ce, "Baba, kaga hannuna." Annabi ya ce, "Fadima, ai na ga hannunki, ba kanta bace ba?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske, ai tun da kika shigo muka gaisa, ai na lura da hannunki." Ta ce, "Ya baba, ko za ka taimaka ka bani kuyanga wacce zan je da ita gida ta dinga taya na aikace-aikace?" Annabi ya ce, "Fadima, ba kya so ki zama kece sayyidun nisa'il alamina? Ba kya so ki zama kece sayyidun nisa'i ahlil janna, kece shugaban matan aljanna? Kuma ba kya so ki zama kece shugabar matan duniya baki ɗaya?" Ta ce, "Ina so, baba." Annabi ya ce, "Fadima, to ki je ki aikin gidan mijinki." Annabi ya ce, "Fadima, Allah subhanahu wata'ala ya tanadi wata gara, wannan garar wa mace ɗaya Allah ya tanada wa a lahira. Fadima, ba kya so ki zama ke ce ma'abociyar wannan garar ba?" Ta ce, "Ina so, baba." Annabi ya ce, "To Fadima, ki je ki aiki a gidan mijinki." Ai Fadima tana dawowa, to daman Aliyu ya sa Sayyida Fadima ta yi masa gurasa ta alkama, aka ce gurasa ta sha'ir. Ai Fadima gashi kuma lokacin da za ta dawo gida yamma ta ƙure, dab da magariba. Kafin ta zo gida ta surfa, ta niƙa, ta kwaɓa, ta sa a tanderu ta yi gurasa, za a yi magariba, dare zai. Ai Sayyida Fadima dab da magariba ta zo za ta shiga gida. Ai tana shiga kawai sai ta ga an zube alkama a gefe, ga dutsen niƙa, ga ɗan. Ai an ɗibi alkama an zuba, an ɓarza, ana ɓarza sai ta ga dusa ta fita gefe ɗaya, gari ya fita gefe ɗaya, amma ba ta ga mai niƙan ba. Ai Fadima kawai sai hankalinta ta fara tunanin a'a. Ai da sauri da sauri kawai sai ta dawo wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Tana zuwa ta ce, "Ya baba, Na je gida na ga dutsen niƙa yana niƙa alkama, babu mai niƙan. In an ɓarza sai dusa ta fita gefe, gari ya fita gefe. Annabi sai ya fara'a, ya murmushi. Annabi ya ce, Fadima, mala'iku Allah ya aiko su zo su taya ki aiki, saboda yamma ta ƙure, magariba ta kawo kai, kafin ki je gida ki aikace aikacen ki dare yayi. Allah saboda kishin da yake miki, Allah ya turo mala'iku suke miki aiki. Fadima, ki koma gida. Ai Fadima tana dawowa gida, ai sai ta ga har an kwaɓa, an sa a tanderu, an gasa gurasa. To kaga wannan mala'iku ne Allah ya aiko. Tana komawa, Annabi ya ce, Fadima, ki haƙuri, inda na so mala'iku Allah zai kawo gidanki Fadima su dinga yi miki aiki. In kana so ka ga 'yar aljanna a duniya zalla tana tafiya, kalli Sayyida Fadima. Ka ji fa, a to wannan fa girman Sayyida Fadima ne. To ai ko ba Sayyida Fadima ba, ai mala'iku mu ma duk hadimanmu ne. In ka shiga aljanna, mala'iku hadimanka ne a aljanna, saboda su mala'iku ba sa jin daɗin aljanna in sun shiga aljanna, haka zalika in sun shiga cikin wuta ba sa jin zafin wuta. To bare kuma Sayyida Fadima ‘'yar Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce, da na so Fadima, mala'iku Allah subhanahu wata'ala zan sa ya kawo su dinga taya ki aiki, amma Fadima, ki yi haƙuri, ki je ki aikin gidan miji. Shi yasa in mace tana so ta samu aljanna ta Allah, to ta tsaya a gidan mijinta ta yi aiki ka'in da na'in. Shi yasa.